Yawwa, ga samari kan yanzu sun zo sun tare fage, amma sai mu zauna a gefe mu yi ta kallo kawai. Ya kware kuwa, mun sai kallo, amma ga samari kan sun baja. Malami yana jin tsoron ya kawo hadisi ma, tsoro yake, tsoro yake. Da shekara da shekaru sun ƙi su zaƙulo su ce akwai masu kyan ma akwai marasa kyan, suka yi shiru. Amma da suka ga uwar bari, eh, ai wannan hadisi ba ingantacce ba ne. Ai an faɗa maka tun da mu ko wanda kake cewa ingantacce shine muka ce shi ba duk ba ingantacce ba ne. Ai abun da ya ɓata wancan to ya ɓata wannan. Ba zai yi ƙwarya ɗaya rabi zawo rabi kunu, zai yiwu? Kana ga kunun zai shawu? To a zuba da shi. Haka suke. Ai da an fara maganan wani littafi a dunkule aka fara tafi aka ce amma fa wannan na ƙarya ne, yi maza ka yadda shi, ba zai kai ka zuwa ga alheri ba, zai kai ka aljanna ba. Amma da an ce maka ga wannan shine alhaqu la ya'tihi al-batilu min bayni yadayhi wala min khalfihi, kama shi kawai. Da an ce maka zalikal kitabu la raiba fi, kama shi kawai. Da an ce inna hadha alqur'ana yahdi lillati, kama shi kawai. In ka sake kayi asara. Amma duk wani littafi da aka ce gefensa ɗaya akwai ƙarya, gefensa tattara ka ce duka ma ƙarya ne kurum. A zo gunda babu gefe ɗaya ƙarya, duka gaskiya, a zo ƙur'ani. Yan uwa musulmi, don haka sai dai zagin zindiki ne kaza, a'a, ka kawo hujja dai, ka kawo hujja, ka kawo hujja. Ga dai mana midiyan nan, a midiyan nan ai ta mana mu, a ta mana malam, wanda za ka yi karatu ka ga ya gauraya ya je har ɗakin mushiriki yana kwance da matarsa, malam karatun ya je masa, ya fito ya ta tsuma a masallacinsa, oi kofirai ne. Sako dai ya isa. Duk wanda ka ji yana haka, sako ya kai masa. Eh.
Na ga wani yana wani ɗan mutuwa ne. Sai ke cewa wani limami a Abuja inda ke limanci, ko waje sai wasu manyan mutane suna wani shi, sai su ce mashi, to ga wata magana da malamin da suka me za ka ci akan wannan? Duk lokacin da wani ya ce duk lokacin da suka nan me yawan ga Allah ya zai kawo ya ce mai kuma liman babban limami ne fa da manyan mutane ce, to me ka ci akan wannan? Kuma kun ƙarshe sunna kawai na rubuta masu saurari masu saurari suna sun bi sun
Yawwa, ka gani.
Duk da kawo mutum mutum kawo hadisi sai ya zo ya ce malam
Ai malam, ai abu wala sun lalace musu malam, babu dalili. Ai in kana son ka ji babu gargada to riƙe Qur'ani. In kana son ka ji gargada, ka ji kai kanka musulmi ne cikakke ba mushriki ba, riƙe Qur'ani. Ka ji kurun ga ka ga Allahnka, to riƙe Qur'ani. Ɗan uwa musulmi, ka riƙe Qur'ani. Wannan shine mai ceton mu ranar tashin kiyama, da shi Allah zai mana hukunci. Ɗan uwa musulmi, qala, to sai Fir'auna dai ya ce ma Annabi Musa, inna rasulakum, yana faɗa wa fadawansa, kun ga manzon nan naku da ya ce manzon ku ne, allazi ursila ilaikum, wanda ya ce an aiko shi zuwa gare ku, la majnun, lalle mahaukaci ne. Me ya kawo maganar hauka? Aka ga hujja ya kamata a kawo, a ce amma kafiri ne, zindiki ne, kaza ne shi. A'a, ina hujja? Shine magana ta ƙare. To sai ya ce,
قال رب المشرق والمغرب وما بينهما إن كنتم تعقلون.
Annabi Musa ai baya barin ta kwana. Qala, sai Annabi Musa ya ce rabbul mashariqi, kuma Ubangiji bai daina bashi ansa ba duk da ya ce wa Musa mahaukaci. Ya ce rabbul mashariqi, ai huwa rabbul mashariqi, ubangijin taluka daga tambaya shine ubangijin mafudar rana, ma'ana wanda ya kago halittanta. Wal magharibi shine ubangijin mafaɗar rana, ma'ana wanda ya halicci wannan nahiya. Wa ma bainahuma, da abun da yake tsakaninsu. In kuntum, in kun kasance, taqiluna, ko masu hankali ne. Kenan suwa masu hankali ba, Musa ya rama shi ma ya ce,
قال لئن اتخذت إلها غيري
Muƙabala ta yi zafi.
من المسجونين.
Da kaji an ce gwamnati ki zo ki kul, a hujja ta ƙare. Wannan hujjan Fir'auna kenan, kafirin duniya. Duk wanda kaji ya ce gwamnati ta shiga, to bai da hujja. Gwamnati ɗauki mataki. Na wani sahoho yana cewa to yanzu dai an yi makabololi, yana kiran gwamnan Katsina. Gwamnan Katsina mai hankalin yana kiran gwamnan Katsina a je a ai gwamnan Katsina ya fi, amma wazin da kake nan, gwamnan Katsina ya fi ga hankali. Gwamnan Katsina ya san abin da yake yi, ya san abin da yake. Ba ku ji wanda ya sauka ba, waye ake kiran Sari ne ko waye? Masari. Ya ce to inda kuna ofishinsa da kun yi mamaki, rana ɗaya sai ya samu takarda 200. Idan ya bincika sai ya samu daga Izala zuwa ɗariƙa ne aka kawo. Bai taɓa samun takardan ɗan Shi'a ba, bai taɓa samun takardan masu ƙur'ani ba. Ya ce kun gani Masari, ni na ga bidiyon nashi ya yi wannan bayani. Ya ce sun dogara da kansu, suna sana'o'insu, amma wa'annan kullum bara, kullum bara. Masari ya fito yana gamna ya faɗi wannan maganar. Ka gani? Ƙala sai Fir'auna ya ce la'in ittakhadhta ilahan gairi, lalle Musa in ka riƙi ilahan wani abun bauta gairi wanda ba ni ba, la'aj'alannaka, lalle zan sanya ka minal masjuni ne, daga cikin yan kurkuku wanda ake kulle su. Lokaci yayi? To sai mu dakata a nan. Abinda muka fassara da kuskure Allah ya gafarta mana. Abinda muka faɗa daidai, ni da ku masu sauraro duk inda kuke a duniya, Allah ya tara mu a cikin lada, ya ba mu ikon aiki da wannan sura. Allah ya gafarta mana, ya gafarta wa iyayenmu. Allah Ubangiji ya yi mana albarka, ya yi wa matanmu albarka, ya yi wa 'ya'yanmu albarka, ya yi wa jikokinmu albarka. Yamma to Allah Ubangiji ya biya maka. Eh, Allah ya biya maka. Ya biya ko?
Wata wani matana ne.
Eh.
Tana ta haihuwar yara.
Na'am.
Ba su da rai. Wannan karan sai Allah ya bata.
Na'am. Tana haihuwa ba sa rai.
Eh, ba sa rai.
Na'am.
Allah ya bata rai.
Ta fito.
Na sa ma dan suna Rayayye.
Yahaya kenan. Ai mana. Yahaya kenan ai. Ai Yahaya zaka ce masa. Eh, Yahaya, Allah ya raya mana Yahaya. Allah Ubangiji ya raya mana shi. Allah ya masa albarka. Allah ya sa ya zama qurrata ainin. Allah kuma ya girmamar da shi ku gan shi. Albarka Alqur'ani. Uwar Allah ya bata lafiya. Amma kai ma ba an ce ka samu laƙaruwan ba? Eh? Oh, ta nakan ne? Allahu
Kan je ta ita ma din duran ɗaya, ita ma Allah ba ta ita ma.
Allahu akbar. Ashe kai ne ma? Abun ba a girma dai.
Ni ba. Mata ta ya ta yi.
A lalle wani arziki ya yi kauri. To Allah Ubangiji da ya mana su. Allah shi albarka, Allah shi albarka. Malam Usman Ladan ma shi ma matar shi ta haihu. An samu gwarzon Qur'ani. Allah ya raya shi albarka Alqur'ani. Allah ya raya mana su. Allah Ubangiji kuma ya ƙara buɗe abin da za a ci albarka Alqur'ani. Allah ya mana albarka baki ɗaya. Allah ya gafarta mana, ya gafarta wa iyayenmu. Rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Wa'fu anna waghfir lana warhamna anta maulana fansurna 'alal qaumil kafirin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun 'alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Ciyama, ai ina ce ciyama, ai ina ce an barwa yara yanzu.